A cikin wani gari akwai wata da ake kiranta da suna Husna. Ita ɗin ta kasance tana da wani miji, kuma shi ɗin matafiyi ne, bai cika zama ba. Sun fi shekara 10 suna tare, amma ba su taɓa samun haihuwa ba, wanda sanadiyan hakan har sai da mutanen ƙauyensu suka fara yin mata da magana. Abin yana matuƙar damun Husna, amma kuma ba yadda ta iya. Shi ne dalilin da yasa duk lokacin da ta samu guri ta zauna, ba abin da take yi face roƙon Ubangiji. Tana roƙonsa ya bata haihuwa. Wata rana wata ƙawarta ce ta zo da ake kiranta da suna Bushira. Shawara ta bata, akwai wata tsohuwar mata da ke bada magunguna a ƙauyensu, kuma da zaran mace ta sha maganin nan, ‘'yan biyu take haifa. Husna tana jin wannan maganan, tattara kayanta ta yi ba tare da ta faɗa wa kowa ba, ta tafi wajen matar nan. Tana zuwa, tarar da wajen matar ta yi cike yake da mata masu juna biyu. Waje ta samu ta zauna, ta bi layi ita ma, har sai da ta ji an kira sunanta. Matar ta kasance tsohuwa ce, kuma da ka ganta ba wani annuri da ke fuskanta. Ana kiranta da suna Mama Talatu. Mama Talatu mace ce wadda kwata-kwata ba ta fara'a. In dai kaga ta saurari mutum, to sai dai in kuɗi ya kawo mata. Husna ce tana zaune cikin mutanen nan tana bin layi, ji ta an kirawo sunanta. Ita kuwa Husna tana zuwa wajen Mama Talatu, tunanin da ta yi, ta zaci za ta ga Mama Talatu da rigar likitanci da kuma ababen gwaje-gwaje. Amma sai ta ga akasin haka. Ganin Mama Talatu ta yi da kulli-kulli na magunguna wanda bata taɓa ganin su ba tun da take a rayuwanta. Husna ta yi mamaki, amma bata buɗe baki ta ce komai ba. Mama Talatu ta kalle ta sama da ƙasa, sannan ta ce mata, "Na fuskanci damuwan da kike ciki, kuma daga yau ta zo ƙarshe." Ce mata tai za ta bata maganin da za ta haifi 'yan biyu. Bayan ta gama faɗa mata wannan, Husna ce ta tambaye ta kuɗin da za ta bata, ta ga kuɗaɗe ne masu bala'in tsada. Amma saboda tana buƙata, haka ta cire ta bata. Tana dawowa gida, ta fara shan maganin nan kamar yadda Mama Talatu ta buƙata. Ba a fi sati ɗaya ba, Husna ta fuskanci cikinta ya fara girma. Ta yi matuƙar farin ciki sosai, har sai da ta fara nuna wa 'yan ƙauyen nan cewan ita ma ga lokacinta ya zo. Bayan mijinta ya dawo daga tafiya kuwa, shi ma ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Samun Husna yake faɗa mata, "Mu ma kin ga lokacin mu yayi." An share har kusan wata 11, kullum cikin Husna girma yake, wanda da mutum ya ganta ya san tana da juna biyu. Amma abin mamakin, ko so ɗaya cikin nan bai taɓa motsawa ba, balantana ya nuna akwai alamun ɗa a ciki. Gashi kuma Mama Talatu ta gargaɗe ta kada ta kuskura ta je asibitin zamani. Wani likita ne da bai daɗe da zuwa ƙauyen nan ba ya fuskanci wani abu, ya ga kwata-kwata matan garin ba sa zuwa asibitin zamani, sai dai su je wajen Mama Talatu. Sannan kuma duk wanda zai je wajenta inda niki-nikin buhun kuɗi suke zuwa. Cewa ya tabbas akwai matsala, sai ya bincika. Ai kuwa wata rana yana zaune ya ji wasu suna hiran cewan ai Mama Talatu tana da wani killataccen waje a bayan gidanta wanda ba ta barin kowa ya shiga, kuma wajen yana ɗauke da masu gadi da bindigogi a wajen. Amma wannan likitan duk da jin haka, cewa ya tabbas sai ya je ya bincika ya ga meye abin da Mama Talatu take ɓoyewa. Wata rana da daddare likitan nan ne ya shirya ya saka baƙaƙen kaya saboda ya saji da duhun daren, sannan ya biyo hanya. Yana zuwa kusa da gidan, wasu ya hango suna ta haska fitilu. Bai motsa ba har sai da suka bar wajen tukunna ya ƙara matsawa ciki. Matsawarsa ke da wuya, a cikin wasu ɗakuna kukan wata ya jiyo tana cewa su bata ta tafi gida. Wani yana daka mata tsawa yana cewa ta rufe wa mutane baki. Da ya ji komai ya yi tsit, haurawa ya shiga cikin ɗakin. Shigansa ke da wuya, ƙananan yara ya gani, kuma kafataninsu ɗauke da juna biyu. Suna ganin shi sun matuƙar shiga cikin tashin hankali. Sun buɗe baki za su yi magana, nunawa ya yi sai rufe bakinsu su yi shiru. Sannan ya ce musu, "Ya aka yi na ganku a nan?" Kuka suka saka mai, suka ce ai Mama Talatu ce ta kama su aka kawo su nan, kuma ta hana su su tafi gida. Ya yi matuƙar mamaki da jin haka, cewa ya zai taimake su, amma ba yanzu ba, yana son su bashi labarin ya aka yi suka zo nan. Buɗe baki suka yi suka fara bashi labari. Nan ne inda ya fuskanci baƙin aikin da Mama Talatu take yi wa mutane. Labari suka fara bashi. Baki ɗayansu sun fi shekara 3 a nan a ɗaure, kuma Mama Talatu tana sa maza su kwanta da su. Bayan sun samu juna biyu sun haifi yaran, rana ɗaya kwatsam sai a zo a kwashe musu yaran. Bayan likitan nan ya gama saurara, ce musu ba komai, na yi alkawari zan dawo kuma zan taimake ku. Yana zuwa fitowa, ɗebo wa'annan magungunan da take siyarwa yayi da kuma sunayen mutanen da suka zo wajenta take musu magani. Ta ɓangaren Mama Talatu kuwa, ta kasance wannan magungunan da take bawa mata suke sha, wanda suke ganin cikinsu yana girma kamar suna da juna biyu, maganin haka yake aiki, baya cutar da mutane, sai dai ya sa cikin mutum ya ƙato. Sannan ta tattara wa'annan yaran ne da ta ce wa mace lokacin haihuwarta yayi, sai ta zo wajen karɓar haihuwa, sai ta ɗebo 'yan jariran nan ta saka musu. A zuwan su ne wa'anda suka haifi yaran. Ta.
Ta fi shekara 15 tana irin wannan harkan. Shi kuwa wannan likitan kasa bacci yayi a daren. Gari na wayewa zuwa yayi ya fara ƙwanƙwasawa dattijawan ƙauyen nan, sannan yake faɗa musu ga halin da yake ciki. Kai tsaye dattijawan ƙauyen nan suka sa mai yaɗa labarai a ƙauyen nan yana bi lunguna da saƙuna yana faɗa wa mutanen ƙauyen nan ana buƙatan kowa da kowa ya zo ƙofar gidan mai gari. Ba a wani jima ba kuwa mutane suka cika ƙofar gidan mai gari. Sannan Musa ya jagoranci mutane kai tsaye aka nufa maɓoyar Mama Talatu. Yana zuwa aka fi fito da yaran da suke ciki. Nan ne inda hankalin mutanen gari ya yi matuƙar tashi, saboda sun jima ana neman yara ana rasawa a garin. Sai yanzu hankalinsu ya kawo, ashe Mama Talatu ce take sace su. Daga nan aka kira Mama Talatu, zuwa ta yi tana ɗaɗɗaga kai sama ganin ta tara kuɗaɗe. Sannan likitan nan ya kirawo kafatanin matan da suke zuwa wajenta. Sannan aka tambayi likitan nan meye abin da ya gani. Buɗe baki yayi ya fara ba da labarin baƙin abin da Mama Talatu take yi. Ta kasance tana damfarar matan da ba sa samun haihuwa, ta ba su maganin da za su sa cikinsa ya girma. Rana ɗaya za ta ce musu lokacin haihuwansu ya yi. Tana shiga da mata wasu ɗakin duhu sai a ebo wannan yaran. Idan 'yan biyu ta ce za ka samu, sai a ajiye maka 'ya'ya biyu. Abin da take yi kenan, sannan sai ta karɓi maƙudan kuɗi a hannun mutane. Mutanen gari suna ji cewa suka ya zama dole a hukunta ta. Nan ne inda ɗaga kan Mama Talatu ya komo shahararren tsoro. Ƙoƙari tai tana son za ta gudu, sawa aka yi aka rirriƙe ta. Daga nan ne inda dattijawan ƙauye suka taso za su yanke mata hukunci. Wani tsoho ne ya fara magana a cikinsu. Sanadiyar kama yaran da take, ta sa a yi musu fyaɗe, su haifi yara, yanke mata hukuncin kisa suka yi ta hanyar jifa. Mama Talatu tana jin haka, tsugunnawa ta yi ta fara ba da haƙuri, tana kuka, amma kafatanin mutanen garin nan kowa ya goyi bayan wannan hukuncin da aka yanke mata. Kowa buɗe baki yake yana cewa wannan hukuncin ya yi daidai. Ita kuwa Husna tana jin haka wani kuka ta fashe da shi, kasancewar tana matuƙar son ta ga ta haihu. Amma ashe ta waɗa hannun 'yan damfara ne, an yi mata holoƙon juna biyu. A daidai wannan lokacin mijinta ya dawo, ya zo ya tarar da abin da yake faruwa. Ya matuƙar ba ta haƙuri, sannan yake kwatanta mata cewa ita rayuwa da kike gani, duk abin da haƙuri bai baka ba, to rashinsa ba zai taɓa baka shi ba. Don haka ki yi haƙuri, in dai da rabon za ki haihu, wata rana za ki haihu. Ai ko ba a wani jima ba Allah ya amsa addu'ansu, sai ga Bishira ta samu juna biyunta, wanda daga ƙarshe suka haifi kyakkyawar yarinya, har da mutanen ƙauyen da suke mata surutu su ma sai da suka zo suka taya ta murna. Allah ya raba mu da aikata sharri. Darasin wannan labarin, duk abin da kaga Allah bai baka ba, to daman can ba rabanka ba ne, kuma sanadiyar rashin haƙurinka ka iya janyo maka aikata da na sani. Sannan kuma muna masu jan hankali a daina biye wa shawarar gurɓatattun ƙawaye. Allah ya sa mu dace. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wa'annan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.